Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin sabon shirin Ku Karkaɗa Kunnuwanku. Shirin da har kullum ya saba kawo muku kyawawan rahotanni da dumudumin su. To a cikin shirin namu na yau za a ji yadda masu aikin sharar tituna a birnin Kano suka koka da cewar har yanzu kamfanin Kefgate bai biya su haƙoƙinsu ba, duk kuwa da yadda suke sammakon tsabtace tituna a birnin Kano da yadda motoci ke kai musu bara.
Ga mu da yara, ga mun cici bashi, ga kuɗin makaranta, a taimaka mana, a taimaka.
Wata na 5, ba ma ni kaɗai ba.
Muna ta aikin sharan nan, har yanzu ba a biya mu ba wata 4.
Sannan za a ji yadda gwamnatin jihar Kano ta ce ba laifi ba ne idan har an kashe karen da ke nuna alamun cutar nan ta haukan kare.
Duk lokacin da mutane suka ga bakon kare ina yawo, ba a san daga inda yake ba, kuma ina kama dabbobi ko ɗan adam ko mota ko bishiya ina ciza, to abu na farko da za a yi a kashe karen.
Haka kuma za a je da wasu Fulani suka ɗora hannu a ka bayan da wata motar tirela ta yi tafiyar yaji da garken shanunsu a gadar nan ta Talawa da ke a ƙaramar hukumar Madobi.
Ido ya samu wannan shanayen ya fita cikinsu, akalla ya kashe shanun nan sun kai wajen guda 15.
Don haka dai sai a daɗa gyara zama domin jin cikakken rahoton game da ma yadda gwamnatin jihar Bayelsa ta sallami mutane guda 9 daga ɗaurarin da ake da su a kurkukun da ake tsare da Yunusa Yellow, ciki kuma har da masu fuskantar ɗaurin rai da rai.
Eh, ni dama can sun riga sun faɗa min ni da a ce gwamnan Kano zai taimaka zai kirawo shi, tun da na ya fara gwamnan Kano bai taɓa kiransa ya yi mai wata magana dangance da ni ba, da ya mai magana da za a iya saki na.
Ni dai suna na Rabi'u Sadauki Kura, wanda nike riƙe da akalar shirin a halin yanzu. To za ku iya turo da saƙon ra'ayinku akan dukan rahoton da aka saurara a cikin shirin ta kan lamba 09126264064 ko ta dandalin Ku Karkaɗa Kunnuwanku a Facebook da Twitter da kuma Instagram. Kana za a iya sauraron shirin kai tsaye ta www.rahamatv.com. Kuma za a iya sauraron wannan shiri da ma shirye-shiryen da suka gabata ta Rahama Rediyo YouTube. A don haka a yanzu a fara da yadda kwamitin nan na Mu Haɗu Mu Gyara suka tafke ɗaya daga cikin wasu 'yanci rani da suka bige da ɓata rawarsu da tsalle a bayan North West a nan birnin Kano. 'Yan tiranin 'yan asalin jihar Bauchin Yakubu da wasu 'yan asalin nan birnin Kano sun dawo ne daga can birnin Iko tare da yada zango a nan birnin Kano, kuma karewar guzurinsu ta sanya suka bige da tunanin kutsa kai zuwa gidajen al'umma.
Sunana Khalid, daga Lagos muka dawo.
Da wace sana'a kuke yi aka fatattake ku?
Aikin gwangwan muke, ƙarfe muke zuwa musata tun a Kano. Tara gashi kawai muka yi wallahi tun a Lagos, wallahi muka tara gashi.
A Lagos ɗin wace sana'a kuka je?
Aikin bola muke, aikin gwangwan muke yi shine da muka dawo.
Kai ɗan wane gari ne?
Ni a Bauchi nake.
Me ka zo yi Kano?
Ni ai ni ba ma ban ma so wannan ne zo Kano ba. Akwai wasu yara 'yan Kano ne shine da muka zo shine suka ce mu tsaya a nan garin. Sanadiyan kwana biyun da muka yi shine ma dama da 3,000 muka dawo, kuɗi na ya ƙare. Mun yi kwana biyu na uku shine yaran suka ce mu zo mu je wai da mu je mu nemo kuɗi. Shine suka ce da mu je mu nemo kuɗi
amma ina za ku nemo kuɗin?
Kawai suka ce in zo mu je nemo kuɗi sata.
Kwamanda Garba Ɗan Maliyo shine shugaban kwamitin Mu Haɗu Mu Gyara da ke lura da Yakasai da Durumin Zungura da Kan Karofi da kuma Ƙofar Nasarawa. A yayin ganawarsu da Abubakar Ɗahir Yakasai, ya ce har sun miƙa su zuwa kotu.
Mun fito ne patrol misalin ƙarfe 3 na dare, muka ci karo da su a nan bayan North West, sun yi attacking ɗin wani gida da wasu manya-manyan makamai nasu misalin ƙarfe 3 na dare. To shine muka samu nasarar da guda biyu muka biyo su, a ce uku suna cikin gidan. Muka samu nasarar kama ɗaya, shine mai suna Khalid, wanda suka to daga Lagos, dan cikin garin Bauchi, unguwar Doya. Ka gani, to gashi dai mun kawo shi kotu, za su girba abin da suka yi.
Ga dukkan alamu kwararowar 'yanci rani daga jihar Legas zuwa jihohin Arewa, musamman ma jihar Kano, na da nasaba da yadda a 'yan makonnin nan gwamnatin jihar Legas ta fara fatattakar 'yanci rani 'yan asalin Arewa da ke zaman kisan daɓe da bin bola da mabarata da suka cika jihar, kana da tafke ɓata garin da ake zargi tare da cusa su zuwa kurkuku. Akwai buƙatar dukkanin ɗan tiranin da guzurinsa ya ƙare ya bi hanyoyin da doka ta tanada wajen neman ɗauki a maimakon ɓata rawarsa da tsalle, domin hakan tamkar tabbatar da korar kare da gwamnatin jihar Legas ta yi musu na bisa doka. Masu hikima dai na cewa ai a rashin kira karen bebe ya yi ɓatan dabo.
To a nan gaba kaɗan za a ji yadda masu aikin sharar tituna a birnin Kano suka koka da cewa har yanzu kamfanin Kebgate bai biya su haƙoƙinsu ba, duk kuwa da yadda suke sammakon tsabtace titunan birnin Kano da yadda motoci ke kai musu bara.
Ga yara ƙanana, ga iyali, mutane, ga tsofaffi, ga rashin lafiya yanzu da ake ta fama da shi. Don haka muna roƙon mai girma gwamna don Allah ya shigo cikin wannan lamari.
A don haka kafin jin ƙarin bayani a kai, ina ga mu leƙa gadar Challawa da ke Madobi. Yadda aka fuskanci gosulo da cunkoson motoci a titin Madobi kenan bayan da wani direban tirela ya yi tafiyar yaji da wani garken shanu, kuma a yanzu haka ma akalla shanu guda takwas ne a ƙarƙashin motar.
Fulani sun taho da shanayensu a kan gadan nan ta Challawa mai tafiya garin Madobi, sai wani ɗan tirela ɗan tifa ya taho da shi akan motar tasa, ido ya samu wannan shanayen ya fita cikinsu. Akalla ya kashe shanun nan sun kai wajen guda 15, banda waɗanda iwa raunuka a ciki. Kuma yanzu hanyar gaba ɗaya ta mutu, ba shiga ba fita. Daga hanyar Madobi ba za ka iya shigowa Kano ba, daga Kano in ka taho ba za ka iya shiga Madobi ba. Al'umma sun yi jugum-jugum a wurin, ba shiga ba fita. Ga shanu nan wajen guda shida ko bakwai a ƙasan motar wanda ta danne, sai yayyanka su aka yi.
A yanzu haka dai 'yan sanda sun kai ɗauki tare da ƙoƙarin zaƙulo shanun da suka mutu, kana da kawar da shanun da suka jikkata.
Ga 'yan sanda nan yanzu sun zo wurin, suna ta ƙoƙarin yadda za su buɗe, suna ba da gudunmawa, duk da shi direban motar a yanzu yana police station, yana hannun 'yan sanda.
An ce ɗan fulanin da ke kora shanun ya yi ta sambatu tare da fashewa da kukan neman ɗauki. Akan zargi wasu daga cikin makiyaya da kora shanu kan hanya ba tare da kulawa ba, a inda su ma direbobin manyan mota ake zargin su da rashin birki tare da gudun shige sa'a. To kafin ajiyar da gwamnatin jihar Bayelsa ta fitar da mutane guda tara daga cikin mazauna kurkukun da ake tsare da Yunusa Yellow. Ina ga mu leƙa sashen kula da ƙoshin lafiyar dabbobi na ma'aikatar lafiya ta jihar Kano, inda aka tashi ƙwararru domin lalubo gidan yaron nan Hassan Adam da kare ya cije shi. Har kuma asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano suka ce idan har ba a yi masa allurar rigakafin cizon kare ba, to da yiwuwar ya fara haushin kare. Tuni dai likitoci suka gano gidansu yaro Hassan Adam a sheka tare da ɗaukar nauyin ganin an yi masa allurar rigakafin a kyauta. Dr. Mukutar Ali Kabir shine babban jami'in binciken cututtukan dabbobi a jihar Kano.
Da muka ji labarin muka biyo, to mun ƙoƙari mun sadu da iyayen yaran da abin ya same su, za mu haɗa su da ma'aikatan lafiya, wanda ita kuma gwamnatin jihar Kano ko wannan allurin da ta tanada don maganin irin wannan abin. A yanzu maganar da ake da likitocin dabbobi da waɗansu ƙungiyoyi na sa kai suna gidan yaron, an ɗauki information ɗinsu, za a je a nemo allurar za a yi musu insha Allah.
Kamar sauran mutane wanda in ya game da wani haɗari na kare, me ya kamata yi?
Duk lokacin da mutane suka ga bakon kare ina yawo ba a san daga inda yake ba, kuma ina kama dabbobi ko ɗan adam ko mota ko bishiya ina ciza, to da abu na farko da za a yi, a kashe karen. Ana kashe karen, a ɗauki gawa su kuntukudin a kai ta veterinariya. Shi kuma wanda aka ciza, to maza igarzo ito veterinary, domin su veterinariya su za su tabbatar da karen mahaukaci ne, sannan sai su bashi takarda, shi kuma sai ita asibitin mutane, daga can kuma sai su yi masa allurorin da ya dace da su. To mutane su daina gaggawar binne kare idan an kashe shi, an same shi mai irin wannan haukan, to a yi ƙoƙari a kawo mana gawar, saboda mu kuma mu yi bincike mu tabbatar wannan ciwon haukan ne, sannan sai a mutum alluras.
Kamar ita allurar in an je asibitin kyauta za a iya mutum?
Gwamnati a yanzu a wannan lokacin da muke da shi muna da allurorin nan, kamar inda muke muna da haɗin kai tsakaninmu da likitocin mutane, sun gaya mana cewa akwai wa'annan rigakafin gwamnati ta siyo kyauta wanda za a dinga wa mutane, amma ba sa iya sakar wannan allurar kai tsaye har sai sun tura jami'an su sun yi bincike an tabbatar hakan ne. To da an tabbatar hakan ne, to za a ba da wannan allura a je a mutum kyauta. Amma in kuma ba haka ba, ba a samu dama ba, to za a iya garza ko asibitin Aminu Kano ko Murtala, mutum ije isiya da kuɗinsa ije don i kare kansa kafin abin hadarin ya tabbata.
Dr. Mukutar Ali Kabir ya faɗi alamun da ake iya gane mahaukacin kare mai cizo.
Ta inda za a gane kare ya kamu da wannan cutar, to shine za a gan shi ya daina mu'amala da kowa, ina samun gurin duhu ina ɓuya. Idan aka zubo ruwa ma za su ga ya firgita ya gudu.
Zai ƙi karɓar umarni daga gurin mai shi. To farkon cutar kenan. Idan cutar ta fara tafiya, to za a ga kuma ya fito, zai fara yawace yawace, bakinsa a buɗe, ina zubar da yawo, ina zubar da yawo, kuma ba zai kuma koma gidan da yake ba. Idan ya kai ƙarshe, to kuma bakin zai zama a buɗe, ya zama hang, ba zai iya rufewa ba, zai dinga kama abu, zai kai wa iska ma cizo. Kuma in ya tafi a direction guda ɗaya, to sai ya dunguri wani abu, sannan ya juyo ya koma ita, ba zai iya gane komai ba. To idan ya cuji mutum, akwai possibility duk waɗannan alamun da karen yake nuna shi ma mutum zai iya nunawa, amma ba lalle ne in an yi cizon sai mutum ya yi hauka, cizo na haushi na karnuka ko wani abu ba, amma duk alamun da suke samu karanto mutum ma zai iya yin sa.
Dr. Mukutar Ali Kabir kenan, babban jami'in binciken cututtukan da suka shafi dabbobi a jihar Kano. To yanzu kuma sai rahoton Inda Rai da Rabo. Domin kuwa har yanzu Yunusa Ɗahiru da aka fi sani da Yunusa Yalo na ci gaba da fuskantar tsarewa a kurkukun Bayelsa da ke a Okaka a Yenagoa, tun bayan da wata kotu ta zartar masa da hukuncin ɗaurin shekara 26 bayan samunsa da laifin safara da cin zarafin Eshe Oruru. A ranar 6 ga wannan wata na Oktoba da muke ciki, gwamnan Bayelsa Douye Diri ya yafe wa wasu ɗaurarru su tara da ke gidan kurkukun a Yenagoa, kuma ɗan asalin jihar Kano Yunusa Ɗahiru da aka fi sani da Yunusa Yalo yana cikin kurkukun. Ga kuma yadda muka gana da shi ta wayar salula daga ofishin kula da walwalar mazauna gidan yarin na Yenagoa.
Muna nan komai da komai lafiya lau wallahi, kuma ba ran sabo ya tana nan ci gaba da ɗaukan ɗawainiya na da taimako da gudunmawa da kuma wayansu ma sauran al'umman ma wanda ma ban sani ba wallahi.
Kamar a baya bayan nan aka ce shi gwamnan Bayelsa ya kai muku ziyara gidan yarin.
Gaskiya ne, nan ran Talata wacce ta wuce ba ya saki birzinoni mutum tara, amma laifin ma gaskiya na abin nan DCC ne ga baki ɗaya, babban gidan namu, gaskiya laifinsa ne. Kaga sakamakon abin da ya sa na ce laifinsa ne, lokacin da gwamnan ya zo yana sakin mutane, an ba shi takarda ne da sunan mutane haka. Ya karanta yana yin fadan ɗin, kuma bacin ya gama ya juya takardar ya ƙara juyawa, shine yake tambaya ainihin babban gidan, yake cewa ba sunan wa'yansu, ya ce ai ba sunan wa'yansu, iya wanda suka rubuta kenan, shine ya tafi.
Kamar kai kana ganin kaso a ce an saka a ciki?
Eh, ni dama can sun riga sun faɗa min, sun ce ni da a ce gwamnan Kano zai taimaka zai kirawo shi, tun da na ya fara gwamnan Kano bai taɓa kiransa ya yi mai wata magana dangance da ni ba, da ya mai magana da za a iya saki na, amma yanzu tun da ba wanda ya mai magana yake min bayanin, sai dai federal pardon daga Abuja, tun da federal court sai ta ɗaure ni, sai dai federal ne nan in sun zo pardon Allah ya yi da rabona ya ɗauke ni.
Kamar baka ganin su waɗanda gwamnan ya yi wa afuwa aka sake su ta yi masu ƙananan laifuka ne?
Akwai ɗaurin rai da rai, life in prison, mutum biyu, ɗaya mace ce nan, ɗaya namiji, ɗaya ɗan Delta ne nan. Amma gwamnan Delta shi ya kirawo gwamnan nan Bayelsa kenan, ya yi magana da shi, shine aka sake shi. Ɗaya kuma wani mata kashe an mata ɗaurin rai da rai, yanzu shekarar ta 3 da wata 4 gwamno ya sake ta. Akwai kuma wanda aka ɗaure shekara 36, Jacob ake ce mai, shi ma an sake shi. Shauran kuma daga masu shekara 5, 6, 4 shauran, amma akwai mai 30, akwai life in prison guda biyu, akwai ɗaya ana ce mata Joy, akwai kuma ɗayan ana ce mai Jacob. Ba na tunanin uwa za su sake ni masu sun zo, sai dai kawai dai kuma duk abin da Allah ya yi sai Annabi ya ce to.
To yanzu wannan hali kake ciki a prison ɗin, akwai sauƙi dai matsaloli ba kamar da ba?
A gaskiya yanzu ba wata matsala, akwai wani malami ma da ya zo yana mana karatu, kuma sallah ba matsala, komai ba matsala.
Ga manazarta da dama, da a ce gwamnatin jihar Kano za ta yi magana da gwamnatin jihar Bayelsa, da yiwuwar a iya yafewa Yunusa Yalo. Amma dai masu hikima na cewa mahaƙurci shine mawadaci. To madalla. To yanzu kuma ga Fatima Haruna ɗan gabarin za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin da kuka turo.
To saƙon farko cewa yake, don Allah mahukunta a biya kuɗin polio, tun bayan korona ba a biya ba. Saƙo daga Asiya Umar. Allah ya raba mu da hawa dokin zuciya, ka kashe matarka saboda ragowar tuwo? Saƙo daga Murtala mai ɗinkin hula Barkum. Yaron da mahaukacin kare ya ciza, Allah ya baka lafiya. Saƙo daga Salisu ɗan Tukusi garan Gamawa. Allah ya kawo mana ruwan sama mai albarka. Saƙo daga Abdulwahabu mijin Amina Dotsa. Masu taimako Allah ya biya ku. Allah ya saka da aljanna. Saƙo daga Murtala Umar, Furodusa Tudun Murtala.
Su kuwa saƙonnin Ibrahim Baballe ta Kano ya kasai da na Rahama Muhammad Ja'in da kuma saƙon Hauwa Salisu Unguwa Uku, dukkaninsu fatan alkhairi suka yi a gare mu tare da fatan Allah ya bar zumunci, amin summa amin.
To an gaishe ki da ƙoƙari, kuma lambar turo da saƙonnin ita ce 09126264064 a yanzu yanzu. A nan muna a gefen titin Zaria Road, kuma a yayin da motoci ke shigewa a guje daga cikin jakin baban gida kuwa maza da mata ne ke aikin share titunan. Sai dai wasu daga cikin masu aikin sharar a sassa daban-daban na jihar Kano sun koka da cewa har yanzu kamfanin nan na Kebged bai iya biyan su haƙoƙinsu ba, duk kuwa da yadda suke sammakon tsaftace tituna a birnin Kano.
Sun ce wai account ne ba buɗe ba, amma na yi cikin account ɗina ko biyar babu a ciki.
Ana nufin watan Kano ba a taɓa baka wani abu ba.
Wata na 5 ba ma ni kaɗai ba, ga ɗaya nan ma, ga ɗaya nan muna ɗaya daga cikin ni da shi wa'anda ba biya mu haƙƙin mu ba.
Muna neman gwamna ya taimaka mana a cikin wannan lamari na mutane suna cikin wani hali, ga rashin lafiya, ga mutane, ga yanayin cin bashi ya yi yawa, mutane babu kuɗi.
Akwai mata dattawa daga cikin masu aikin sharar kuma sun ce 'yar gwasau na damun su da su da 'ya'yansu a saboda rashin biyan su haƙoƙinsu.
To mu dai ba a biya mu ba, wa'ansu an ba su, wa'ansu ba a ba su ba. Mu dai muna ta shauraro kullum sai a ce a yi haƙuri, a yi haƙuri, hallo haƙurin muke, har yanzu kuɗin bai zo hannun mu ba, kuma ba hanyar da za mu ofis.
Baba, ta rashin baku haƙoƙinku wata nawa kike bi ba a baku ba, ta hakan ya shafe ku?
Wata 4 muke bi ba a biya mu ba. Wallahi mama na ma tana nan a kwance ba ta da lafiya. Ba ni da yadda zan yi, ga yara na duka suna zaune ba a makaranta. Ko ni kaina ba ni da lafiya. Kawai dai ƙoƙari nake fitowa aiki. Kullum ba na ɓata lokaci, ƙarfe 6:30 mun fito aiki.
Akan haka ne dai na tuntuɓi wani babban jami'i a kamfanin na Kebged, inda ya ɗora alhakin wannan matsala da ake samu akan asusun ajiya da wasu daga cikin jami'an sharan ke da su a bankuna. A don haka suka ce a dakace su, wanda kuma da su ne ya kamata mu gintse shirin. Da haka a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Rahama, sai kuma abokan aiki na wato Abubakar Ɗahiri ya kasai da kuma Tukur S Tukur. Ni Rabi'u Sadauki Kura da na shirya na gabatar ke cewa sai wani jikon da yardar Allah mai kowa mai komai. A huta lafiya.